Abban Sojoji, littafi na 92. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 92. A littafin da ya gabata, littafi na 91, mun dakata ne daidai inda wucewa saman gado Azumi ta yi tare da rurriƙe Serish. Ai kuwa a gigice Serish ɗin ta shiga kokawar ƙwace kanta har da ma gartsa mata cizo a hannunta. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Hafsat Bature wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. Cire hannuwanta ta yi daga ruƙon da ta yi ma Serish saboda ta ji zafin cizon da ta yi mata. Ganin hakan ya sa Eziya ɗin ba ta umarni ta fita daga ɗakin. Saukowa Azumi ta yi daga saman gado tare da kama hanya ta fice daga ɗakin. A waje ta samu Junaid a tsaye sai faman zagaye yake a wurin ɗakunan nasu. Bawan Allah duk ya biya rasa natsuwar shi tun da ya ji cewa Serish bata da lafiya. Junaid, jin an ambaci sunan shi ya sa shi yin firgita, ya juya yana kallon Azumi da ke tsaye a ƙofar ɗakin. Ƙarasawa ya wurin ta, fuskar shi ɗauke da damuwa ya ce, "Anti Azumi, wai me ya faru da Serish ne? Ina ta je ne? Duk na bi na ruɗe wallahi. Ban san yadda aka yi ta sanya kafa ta bar gidan nan ba. Ni fa da kaina na ɗauko ta daga school na kawo ta gida." Riƙo hannuwan shi Azumi ta yi ta ja shi daga ɗan gefe suna fuskantar juna ta ce, "Junaid, ka kwantar da hankalinka. Babu abin da ya faru da Serish. Ciwon ciki ne ke damunta. Kuma insha Allah za ta ji sauƙi. Sannan maganar fitar Serish daga cikin gidan nan, kada ka yi confusing kanka. Ka manta da wannan kawai, komai ma ya wuce." A jin zuciya ya shiga sauƙewa, har ma a cikin ranshi ya ji daɗin bayanin da Azumi ta yi mishi. "Yanzu ka je ka kwanta mana, zuwa da safe in ya so sai ka zo ka duba ta ko?" Cike da shagwaɓa ya ce, "Anti Azumi, ko na koma ɗaki ba zan iya bacci ba, in har ma ban sanya ta a cikin idanuwana ba." Murmushi Azumi ta yi ta ce, Romeo kenan, shugaban 'yan soyayya. Dama tun da na ganka na san na ganka a tsaye na san cewa abun ne ya motsa." Sunnar da kai ƙasa Junaid ɗin yana faman sakin murmushi. A nan suka tsaya suna ci gaba da yin fira tsakankanin su. Janye mishi hankali Azumi ta dinga yi saboda ta lura da yadda yake a firgice duk in ya ji ma sautin kukan Serish. Da ƙyar ta samu Junaid ɗin ya wuce bedroom ɗin shi, ita ma ta wuce nata ɗakin. Suna barin wurin Hayam ta fito daga ɗakin ta, cikin sanda take tafiya har ta ƙaraso wurin ƙofar ɗakin Serish. A nan ta tsaya tare da jingine kanta a jikin ƙofa, ta kasa kunnuwanta tana sauraron kukan da Serish ɗin ke yi. Duk a tunaninta ita kaɗai ce a cikin ɗakin take kuka. Hakan ya sa ta ji daɗi a cikin ranta har tana cewa, "Shegiyar Allah ma ya sa mata mutu ma kowa ya huta. Shegiya ta zo ta bi ta min kane kane. Wallahi ba zan shiga in taimake ki ba, ko da ciwon ma zai kashe ki." A can cikin ɗakin kuwa duk yadda Eziya ɗin ya so sai ta tsaya ya yi mata alluran, abun ya faskara. Ta ƙi ba shi haɗin kai. Sai faman yawo take mishi da hankali. Wannan ne ya sa shi fusata har ya daka mata tsawa. Wannan tsawar da Eziyar ya daka masa ya sa ta dawo cikin hayyacinta sosai. Waro ido waje ta yi ta hankalinta a matuƙar tashi take kallon SGR. Abun kamar a mafarki take kallon shi. Wai dama shi ne? Ta haka ya shigo ɗakinta? A tsananin tsoro take bin shi da wani kallo. Jallabiya ce fara a jikin shi mai gajeren hannu. Hakan ya bayyana damtsin hannun nan nashi. Zazzare ido ta shiga tana kallon kyakkyawan fuskar shi. Matsawa Eziya ɗin ya kusa da ita, suna facing ɗin juna face to face. A hankali yake bin fuskarta da kallo yayin da ita ma take ƙare mata shi kallo. Har lokacin kokonto take, anya shine da kanshi ya shigo ɗakin. SGR sukutum da gudu. Sukutum yau a bedroom ɗinta, zaune a gefen gadonta a kusa kuma da ita. Anya shine? Shine kuwa? Ina labarin Hayam da ke laɓe a jikin ƙofar ɗakin tana sauraron kukan Serish. Ai tun lokacin da ta ji muryar Eziyar da ya daka ma Serish ɗin tsawa, jikinta ya shiga wani rawa. Jingine kai ta shiga yi tana faman sakin huci kamar ma wata zakanya saboda tsabar ɓacin rai da takaici. A cikin ranta ta shiga cewa lallai ma yarinyar nan wato har ma ta samu matsayin da Eziya ɗin zai dinga takawa da ƙafafuwan shi yana shiga ɗakin da take ko? Ɗagowa ta yi tare da aza hannuwanta a saman kanta tana cewa, "Na shiga uku ni yau Hayam, ban san ya zan yi da yarinyar can ba. Tana shigar min gona ta fa, tabbas dole na yi wani abu a kanta, ba zan ƙyale ta ba ta yi nasara a kaina." Tana cikin wannan zancen zucin nata ne ta jiyo muryar Eziyar yana magana daga cikin ɗakin. Cikin sauri ta ƙara kasa kunne tana sauraron mai yake ce ma Serish ɗin. "Ba na son wannan koke-koken da kike yi mun fa. Kamar zan raba ki da wani ranki." Tsit! Serish ta yi tana sauraron shi yayin da take bin Piglins ɗin shi da kallo. Ci gaba da magana yayi a natse ce, "Idan ma kika natsu ba da zafi zan yi miki ba.
A hankali zan yi miki, ba tare da kowa ya je mu ba. Tashin hankali tunda dai Hayam dai ta ji wannan zancen da SGR ɗin yake ma sayar shi, nan take ta ji gabanta ya faɗi ras. Zulumi ta shiga yi, gabanta na faɗuwa, duk a tunaninta wani mummunan abun ne SGR ɗin da Serish ke aikatawa. Gaba ɗaya ta rasa natsuwarta, kamar ma ta faɗa cikin ɗakin ta ga me suke aikatawa, haka take ji a ranta. Zuciyarta sai faman wani azazzalarta take, tana tunzura ta akan ta shiga ta ga ma me suke yi. Yanayin SGR ke yi mata magana cikin sanyin murya ya sa ta ji wani irin yanayi a tare da ita, da kanta ta miƙa mishi hannuwan nata don ya mata allurar. Hannun shi ya saka tare da riƙo waist ɗin hannunta, sannu a hankali da ya zura allura a cikin jijiyar hannun nata. Lokacin da tsinin alluran ya ratsa cikin jijiyar, a ɗan razane sai in ta saki ‘yar ƙara tare da rumtse idanuwanta tana faman cizon labbanta. A hankali SGR ɗin ya ɗago da wani idanuwansa yana kallon fuskar Serish. Zuba mata idanuwa yana kallon idanuwanta, inda gashin idanuwanta suka tashi suka tsatsaya. Kafin ya mayar da idanuwan nashi akan labbanta da ke ta faman kyarma, tana ɗan cizon gefen shi da haƙorinta. Gaba ɗaya ya gaza control ɗin kanshi, har ma ya gaza janye idanuwan shi daga kallon labbanta da ke yawo. Ba ƙaramin yanayi ta jefa shi ba, cause she looks so sexy. A wannan lokacin komai ta yi mishi sha'awa yake ji. Siraran hawaye ne suka shiga gangarowa daga cikin idanuwanta ba tare da ta sani ba. Ya kai hannuwa zai share mata hawaye, buɗe idanuwan da ta yi kenan ya sa shi dakatawa tare da janye hannuwan nashi. Ya kawar da kanshi gefe guda a lokacin ya kammala yi mata allurar. Ta yi da na sanin buɗe idanuwanta da ta yi, ta so a ce ya sanya hannayen shi ne ya share mata hawaye da hannun shi. Ko babu komai, za ta ajiye wannan ranar a matsayin ɗaya daga cikin ranaku da suka kafa tarihi a rayuwarta. Ganin ya miƙe tsaye tare da kama hanyar fita daga cikin bedroom ɗin nata ya sa ta yi saurin cewa, "Na gode da taimakon da ka yi mun." Ba tare da ya juyo ya kalle ta ba ya ce, "Get well soon." Yana ƙarasa maganar tashi ya sa hannuwa ya riƙe handle ɗin ƙofar. Zai buɗe door ɗin ɗakin. Jin motsin shi ya sa jiki na rawa Hayam ta watsa da gudu zuwa cikin bedroom ɗinta. Upstairs ya nufa ya wuce part ɗin shi a wani irin yanayi ya faɗa saman katafaren gadon shi. Yayin da idanuwan shi ke kallon saman silin ɗin ɗakin nashi. Wani abu ne ya faɗo mishi a ran shi lokacin suna da shekaru 10 sha wani abu a duniya. A katafaren gidansu da ke a Los Angeles, California. Su shida suke rayuwa a cikin gidan bayan masu aikin da ke kula da su, Uncle Donald tare da matar shi wadda suke kira da Mommy, sai 'ya'yansu mata guda biyu, Eva da Jesse, sai shi tare da Umar. Wato wata kalar rayuwar farin ciki suke a cikin gidan saboda tarairayar da suke samu a wurin matar uncle ɗinsu kamar ita ta haife su. Allah ya jarabce ta da son su. Ko 'ya'yan da ta haifa ba ta yi musu irin son da take wa SGR da Umar. A wannan lokacin Uncle Abu Sufyan ɗin ya taɓa yi musu zuwan bazata. Sun yi murna kamar me, suka manne mishi suna tambayar shi ina tsarabar da ya zo musu da ita. Hannu ya saka tare da ciro wasu hotuna guda biyu daga cikin aljihun shi. Ya aza hotunan a saman tebul ɗin gaban shi. Ya kife hotunan yadda ma ba za su iya tantance hotunan menene ba. Yana daga zaunin saman three-seater, su kuma suna a tsaye riƙe da ƙugu suna jiran ganin wannan tsarabar da ya zo musu da ita. Maimakon ma su ga cakulet su ga iyayen shan zaƙi, sai suka ga hotuna guda biyu. Nan take suka ɗaure fuskokinsu, a tare suka haɗa baki wurin tambayar shi menene wannan yake ɓoye musu a cikin hoto. Abu Sufyan ya ce, "So nake kowanne daga cikin ku ya zaɓi ɗaya daga cikin hotunan nan, kuma duk abin da mutum ya zaɓa dole ya rungume shi hannu bibbiyu. Kun amince da hakan?" "Eh," suka amsa mishi. "Waye zai fara canka a cikin ku?" Shiru Rafai ɗin ya yi tare da maƙale kafaɗar shi alamar ba zai fara ɗauka ba. Kallon Umar Abu Sufyan ɗin yana jiran jin shi mai zai ce ko zai fara ɗauka ne. Da yake shi mai sauƙin kai ne bai yi gardama ba, ya sanya hannuwa tare da ɗaukar ɗaya daga cikin hotunan. Juyo da hoton ya yi ta gaba yana kallon shi. Kyakkyawan yarinya ce ‘yar ƙarama, ba za ta wuce shekaru 5 ba. Tana tsaye aka yi mata hoton. Murmushi Umar ya shiga saki yana kallon hoton. "Saura kai, Mr. Arrogant, pick the other one." Ya yi magana cike da zolaya yana kallon SGR. Tsuke baki ya yi tare da miƙa hannuwan shi ya ɗauki ɗayan hoton da ya rage a saman tebul ɗin. Ɗago da shi ya yi tare da juyo da gaban motan hoton yana kallon shi. Ko da ya arba da hoton yarinyar da ya ɗauka, nan take ya ɗaure fuskar shi ya haɗe girar idanuwan shi alamar ran shi ya ɓace. Muryar shi tamkar zai yi kuka. "Uncle, I don't like her. She's ugly.
She does not have even choice on her feet. Ko gashin kanta ma bata iya gyarawa ba, ƙazama ce. Fashewa da dariya Umar ya hadda ma dafe cikin shi, hakan ya ƙara fusata SGR. Abu Sufyan ko riƙo hannuwan shi yayi cikin sanyin murya ce, "Look, Rafaid, ita ma ba laifinta bane, kuma ba da sarranta ma ta kasance haka ba. Kai kana da gata ne, shi yasa ma kake ganin cewa ita da sarranta ta kasance hakan. Ba ta da wanda zai gyara mata gashin kan nata ne. Babu wanda zai janyo ta a jikin shi yayi mata wanka ne. Kuma kaga karama ce, ba ta da hankalin da za ta iya gyara jikinta da kanta. Dole sai an nuna mata ga yadda za ta yi sannan ta yi." Shiru Eziya ɗin ya yana faman hura hanci, shi an haɗa shi da mahaukaciya. Ɗago da hoton ya yana ƙare mishi kallo kafin nan ya kuma kallon uncle ɗin nasu ya ce, "Ita bata da mommy ne? Ina daddyn ta yake? Ko ba sa raye ne?" Ya jera mishi tambayoyi yana jiran amsar su. Abu Sufyan ya ce, "Bata da su, marainiya ce, amma yanzu ta samu. In har ka amince za ka aure ta, kaga shi kenan za ka riƙe ta amana, kuma za ka dinga gyara mata gashin kanta, kana sanya mata takalma, har ma wanka sai ka yi mata." Tun kafin Abu Sufyan ɗin ya ƙarasa magana, Ezra ɗin ya bubbuga kafafuwan shi a ƙasa, ransa a ɓace yake cewa, "Uncle, I can't marry her, but since I have been a lot of money, I will give her to buy whatever she wants." Murmushi Abu Sufyan yana kallon shi, wato shi ba zai aure ta ba, amma tunda da yana da kuɗi da yawa zai ba ta kuɗi ta sai duk wani abu da take da buƙata a rayuwa. Ya ji daɗin jin maganar shi, ko babu komai yaron yana da tausayi ta wani ɓangaren. Dama ya jaraba su ne don ya ga reaction ɗin kowannensu, kuma ya samu abun da yake da buƙata a tare da yaran. Har kawo yanzu wannan hoto da Uncle Abu Sufyan ya basu yana nan a wurinsu, kowannensu ya adana hoton kamar yadda Uncle ɗin nasu ya roƙe su akan su ajiye hotunan a wurinsu, kar su yadda su. Har yau Uncle Abu Sufyan bai faɗa min wace yarinya ce a jikin hoton nan ba. Ina so na san ko wace ce ita saboda in taimake ta kamar yadda na yi niyyar taimakonta. SGR ne ya faɗi haka. Lumshe idanuwa ya yi tare da gyara kwanciyar shi, nan take bacci ya fara ɗaukar shi. Su wane ne a cikin hotunan da Uncle Abu Sufyan ɗin ya basu? To ni ma ban sani ba ai. Gagarumar walima Abba ya shirya musu a washe garin ranar na murnar dawowar Abu Sufyan Najeriya. Tun da wuri aka soma shirye-shiryen gudanar da ita, ba su yi inviting ɗin kowa ba, a nan cikin gidan kawai dai za a yi. Yasu yasu ba tare da wani ma ya shigo ba, don ma na san halin Sumayya, yanzu ta kwaso kafa ta ce za ta zo, to babu gayya. In ji marubuciyar ne ba. Gaba ɗaya ko ina na gidan ya karaɗe da ƙamshin daddaɗan girki da su Azumi ke yi a cikin kicin, ita da Hayam. Tun da sanyin safiya suka fara aikin girke-girken gidan, tun bayan da abbansu ya sanar da ita game da walimar suka soma gudanar da aikin ba tare da ɓata lokaci ba. Matasan gidan kuwa wankan shadda za su ɗauka gaba ɗayansu, kamar ma yadda abbansu ya ba su umarni su sanya shadda a jikinsu, in kuma ba shadda ba kowanne kalar kaya za su sanya to a jikinsu, in dai namu ne na Hausawa to su sanya, duk sun amince da hakan. Azumi, wai ita yarinyar can kan ba za ta fito ta taya mu aikin ba ne? Tun safe muke ta faman aikace-aikace, ko leƙawa ma ba ta yi ba. Hayam ce ta yi maganar yayin da take ta faman kwaɓa fulawa a cikin roba, duk ta bi ta haɗa gumi a fuskarta. Azumi ta ce, ke ma ai ba matsa miki na yi ba. Na kamar ma kina son aikin ne shi yasa ma ni miki magana. Amma idan kin gaji ko yanzu ma za ki iya tafiya, ba matsala. Rai a ɓace ta ce, yanzu me ya kawo wannan maganar, Anti Azumi? Ni fa ina magana ne akan wancan yarinyar sayar shi, ya kamata fa ta fito a yi aikin da ita. Na lura kamar ma baki son ina yi miki ma magana akan ta ko? Kin ganta yarinyar kin ba ta gata sosai, shi yasa ma bata da aikin yi sai dai ta zauna ma ta yi ta sharar bacci kamar matacciya. Ba ta tsina na uban komai a cikin gidan nan, haka nan ma take sunarwa yar aiki. Ba ta da wani aiki sai bacci. Juyawa Azumi ta yi daga tsayen da take gabanta. A gabanta akwai gas cooker, ta kalli Hayam da ke ta faman hura hanci ga uban gumi da ta haɗa. Hayam, sai ba ta da lafiya, shi yasa ban tashe ta daga bacci ba. Tun jiya da daddare take fama da raɗaɗin ciwon ciki, da ƙyar ma aka samu ta yi bacci. Wannan dalili ne yasa ban yi yunƙurin tashinta daga bacci ba. Tabe baki Hayam ta yi tare da ci gaba da aikin da take cikin ranta tana faɗin, ai ta gama iskancin ta ma ta yi bacci. Ba dole ba bayan an gama abun nan. Bangaren Marshal Umar kuwa, tun yana cikin toilet wayar shi ke ta faman ringing, cikin sauri ya fita daga cikin toilet ɗin. Jikin shi ɗaure ne da tawul, ƙarasawa ya inda ya ijiye wayar a saman filo. Ya miƙa hannuwa ya ɗauki wayar yana duba mai kiran nashi.
Murmushi yayi a ran shi ya ce, Allah ya sa jiya sun samu bacci, don na lura yadda suke ta faman ɗokin son ganin 'yar uwan nan tasu. Ni ma kaina a ƙagare nake da na haɗa su wuri guda don su ci gaba da rayuwa a tare. Picking call ɗin ya kara wayar a kunnen shi. Tun kafin ya yi sallama muryar Husana ta katse mishi hanzarin shi da cewa, "Ya Umar, yaushe zaka zo ne? Kai muke ta jira, jiya fa ko bacci ba mu yi ba." Tana kai ƙarshen maganar ja ta karɓe da cewa, "Ya Umar, dan Allah ka tausaya mana, wallahi ko breakfast ba mu yi ba, kuma muna jin yunwa, amma mun fi so ma mu ci abinci tare da 'yar uwarmu." Jin wannan magana ta jari ya sa jikin shi ya sanyi, da alama ba ƙaramin so suke ma junansu ba. "Ya Umar, ka yi shiru." Muryar Husana ce ta yi maganar a ƙagare. Cikin natsuwa ya soma magana, "Ku yi haƙuri kun ji, insha Allah yau za ku ga 'yar uwarku. Ba zan samu zuwa ba, amma zan tura Mejo ya ɗauko ta. Abin da nake so da ku yanzu, ku ci abinci ku ƙoshi, sannan ku yi wanka, ku shirya, ku sanya kaya masu kyau. A kowane lokaci za ku iya ganin shi ya zo." Yana jiyo muryoyinsu ta cikin waya suna ta faman faɗin wayyo daɗi, yau za su gari shi ɗinsu, wayyo Allah, sai murna suke tamkar jarirai. Sallama ya musu bayan ya ijiye wayar, ya juya tare da wucewa wurin closet ɗin shi. Tsaf ya shiga shirya kanshi a cikin rantsatsiyar shaddar shi. Bangaren Serish kuwa, ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin da aka yi mata ne da ƙarfi yasa da ta tashi a firgice tana faman zazzare idanuwa. Ƙanƙame bargon jikinta ta yi tana ƙara lulluɓe jikinta da shi. Fuskarta duk a yamutse saboda kuka da ta sha jiya. Amma yanzu alhamdulillah, tunda ta farka babu wani ciwon ciki a tare da ita. Tamkar ma bata taɓa yin ciwo ba haka ta farka, ta ji sauƙi sosai, alhamdulillah, masha Allah. "Rish, babe, Junaid ne fa. In shigo daga ciki?" Muryar Junaid ce ta ji yana magana daga waje. A kasalance ta ce, "Eh, ka shigo." Tura ƙofar ya tare da sanya kafa ya shigo cikin ɗakin, hannun shi ɗauke da cup, sai tiriri ke fitowa daga ciki. Ba komai ba ne a ciki face cornflakes da ya haɗa mata. Ya ji uwar madara a cikinsa. Sai faman murmushi yake sakar mata. Wuri ya samu daga gefen gado ya zauna, sannan ya ce, "Rish, ya jikin naki? Jiya ko bacci ban samu na yi ba, saboda damuwa da halin da kike ciki." Da sauri Junaid, yanzu da sauƙi sosai. Yanzu bana jin ciwo a tare da ni, na wartsake sosai, amma ina fata kai ma kana cikin ƙoshin lafiya ko? Na ga fuskarka kamar ta canza kamanni, ka yi haske sosai kuma fuskar ta ɗan sauya haka. Lips ɗinka ma sun ɗan kumbura kaɗan, kalarsu ta ƙara cizawa sosai. Ta yi maganar yayin da take ta ƙare ma fuskar tashi kallo kamar ma wata malamar duba. Domin a yadda take duba fuskar shi, za ka rantse da Allah wani abu take karanta a yanayin. Junaid ya ce, "Farin cikin da kika bani jiya shine ya canza mun kamannin fuskata. Ko kin ma manta abin da muka yi jiya a cikin mota tare da ke?" Fuskar shi ɗauke da murmushi yayi maganar. Cike da mamaki sai ta ce, "Wani abu kenan? Yaushe muka haɗu a cikin mota bayan baka zo ka ɗauke ni daga makaranta ba? Ni da kama manta da ni Junaid, na sha wahala jiya sosai, kamar ba zan rayu ba. Na neme ka na rasa." Muryar ta tamkar za ta yi kuka ta yi maganar. "Serish, me kike nufi da ban zo na ɗauke ki ba? Ko raɗaɗin ciwo ne yasa kin mamanta da abin da ya faru jiya a tsakankaninmu?" Girgiza kai alamar a'a ta yi. "Ni fa baka zo ka ɗauke ni ba jiya. Jiya da aka tashi daga makaranta ciwon ciki ya kama ni. Shine na shiga toilet, a nan ne ma na yanke jiki na faɗi saboda azabar ciwon da na sha. Gaba ɗaya na fita hayyaci na." Gaba ɗaya Serish ta kwashe duk wani labarin abin da ya faru da ita tun daga A har zuwa Z. Abu ɗaya ne bata sanar da shi ba, shine zuwan waɗannan matasa guda huɗu da suka ɗauke ta a mota. Tun da ta soma kora mishi bayani hankalin shi ya mugun tashi, jikin shi har kirma yake wurin cewa, "Rish, da gaske ne duk abin da kika faɗa mun?" Daga mishi kai ta alamar eh. Sannan ta ce, "Ka faɗa mun me ya hana ka zuwa ka ɗauke ni. Na yi tunanin za ka dawo ka ɗauke ni in ka ji shiru ban dawo gida ba, amma baka dawo ba." Gaba ɗaya ta gama rikitar da shi, duk ya biya ruɗe, muryar shi har rawa take wurin cewa, "Wallahi na zo jiya makarantanku kuma na ɗauke ki da kaina a cikin motata." Gaba ɗaya Junaid ya kwashe duk abin da ya faru tsakankanin shi da Jihad ya sanar ma Serish. Zuba mishi idanuwa tai tana kallon shi, ita kanta hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba da jin labarin da Junaid ɗin ya bata. "Junaid, ban ƙaryata ka ba, amma anya ba gamo kai ba, zai iya yiwuwa fa aljana ce in ba haka ba. Ta ya za a ce tana kama da ni komai da komai har ka gaza gane cewa ni ce ko ba ni ba ce?" A ruɗe ta yi magana tana kallon Junaid. Junaid sarkin tsoro, tuni idanuwan shi suka cicciko da ƙwalla, tsoron shi kar a ce ma lokacin mutuwar tashi ne yayi, shi yasa ma ya fara yin gane-gane.
Zai iya yiwuwa ma mutuwarsa ce ma ta fara kawo mishi ma ziyara kafin ta yi wub da shi. Tuna wannan ya sa shi fashe mata da kuka yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan lokaci na yayi Serish, dama na san da ƙyar zan wuce yau a raye." Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba ganin yadda Junaid ɗin ya fashe mata da kuka, da alama ya tsorata sosai. "Junaid, ya isa haka, ka daina kuka kaji, insha Allah ba yanzu zaka mutu ba, har sai mun yi aure mun haifi 'ya'ya. In ma za mu mutu a tare za mu mutu, mutuwar za ta zo ta ɗauke mu a tare ne." Jin wannan zancen na Serish ya sa shi tsit yana faman sauƙi ajiyar zuciya. Ga dariya na cinta amma tana tsoron kar ya kuma fashe mata da wani kuka. A ranta ta ce, "Tabɗi jancan. Su Junaid an sha soyayya da aljana. Da sauƙi ma tunda dai iyaki suka tsaya." Mika mata kwaf ɗin hannun shi tare da cewa, "Gashi ki sha, cornflakes ne, ni na haɗa miki da kaina." Wani irin tausayin shi ne ta ji ya kama ta, musamman ma yadda ya nuna damuwar shi a kanta, har ya haɗo mata ma da cornflakes da kanshi ma don mata sha. Zuba mishi idanuwa ta tana kallon shi, fuskar ta duk a yamutse, babu alamar natsuwa tattare da shi. Duk ya firgice da jin cewa ba ita bace ya ɗauko a makaranta, kuma ma hankalin shi ba zai taɓa kwanciya ba har sai ya tabbatar da cewa ba aljanu ba ne suka fara kawo mishi ziyara. Cikin sanyin murya ta ce, "Junaid, dan Allah ka share hawayenka kaji, ko ka ma manta da alƙawarin da ka taɓa yi min na cewa ba za ka ƙara yi mini kuka ba? Har ka ce ma ko bayan bana nan ma ba za ka sake kuka ba, ka tuna?" Muryar shi a kasalance ce, "Na daina, ki haƙuri, ba zan ƙara ba." Yayi maganar yayin da yake miƙa mata kwaf ɗin. "Ba za ka ban a baki na sha ba?" Ɗagowa yana kallon ta jin abin da ta ce. Ta yi mishi hakan ne kawai don ta kawar masa da damuwar da ke a fuskar shi. Matsawa ya yi kusa da ita sosai, sannan ya zura hannuwan shi tare da ɗauko cokalin ciki, ya ɗebo cornflakes ɗin ya miƙa mata a bakin shi. Buɗe bakinta ta yi ya zuba mata a ciki, a hankali take murzar shi a bakinta tana haɗiyar shi. Ya yi mata daɗi sosai saboda madarar da ya zuba a ciki. Haka ya ci gaba da bata a bakinta tana sha tun fuskar shi na ɗaure har ma ya fara sakin wannan murmushin nashi. Ganin ya washe daga damuwar da yake ciki ne yasa sai cewa, "Junaid, wai jiya uncle ɗin nan naku ya ƙaraso ne?" "Eh, yanzu haka ma yana a cikin gidan nan ma. Ya kamata ma ki je ki gaishe su. Har da ma Anti Azima ƙanwar abbanmu, ita ma ta zo jiya." Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe ta cike da zumuɗi ta ce, "Ina so na je na gaishe shi, amma ina jin fargabar zuwa wurin shi." Junaid ya ce, "Me yasa to?" "Na gaya miki cewa ba sa da matsala. Uncle ɗinmu ne mutum ne mai sauƙin kai fiye da tunaninki. Haka Anti Azimar mu ma tana da mutunci sosai. Ba ki ga gift ɗin ma da ta kawo mun ba. Zan nuna miki anjima. Saki sha mamaki." Murmushi Sarish ta yi a lokacin da har ya kammala ma bata cornflakes ɗin. "Bari na shiga toilet na yi wanka. Idan na kammala shiryawa sai mu tafi tare. Kai ka raka ni wurin shi in gaishe da shi kaji?" Amsa mata da to, sannan ya miƙe tare da ɗaukar cup ɗin da ya ijiye a saman side drawer ɗinta ya fice da shi. Ajiyan zuciya ta sauke bayan fitar shi, ta sauka daga saman gado tare da nufar dressing mirror ɗinta, ta tsaya tana kallon kanta ta cikin madubin. Hannu ta saka ta shafo sumar kanta da jiya ɗin ya datse mata shi. Nan take ta tuna da abin da ya faru jiya lokacin da ya shigo ya yi mata allura. Wannan kallon da ya mata ya tsaya mata a ranta da kuma kalaman da ya furta mata cikin sanyin murya. Tabbas tana ji a ranta cewa Eziyar ya fara jin abin da take ji a game da shi. Duk da ta san cewa zai yi wuya ma ya gane cewa akwai soyayya a tattare da shi, kuma zai yi wuya ya iya furta mata ita. Ta cikin miro ta hango jaket ɗin da Eziya ɗin ya sanya mata, tana ijiyewa a saman gado. Juyawa ta yi, tana ijiyewa a saman gado ne ko tana ajiya saman gado, ka gyara mana. Kai kan baka ganewa ne sai suna ta yi maka gorin cewa ba za ka iya Hausa ba. Ka kalli kadoran nan fa har da ma masu sata fa wadda ba yaren su ba sai su je su sata fa. Wallahi tallahi su ya kura ku daina satan yare. Yawwa ku burori ne, ku Fulani ne. Ehe. Duka duka a nan wurin za mu dakata a wannan littafin, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko? A littafin nan dai na Abban Sojoji, littafi na 92, a nan wurin muka dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.